Ruhi uku ne.
Na umarce ka da ka janye ƙudurinka na aure na, amma ka ƙi. Bayan na gaya maka cewa ni ba alkhairi ba ce a gare aure na, amma ka ƙi. Bayan na gaya maka cewa ni ba alkhairi ba ce a gare.
Tunani da nake a sha bambam. A koda yaushe ke cewa ke ni ba alkhairi ba ne ga rayuwarki. Ni kuma zuciya ta cewa take ke alkhairi ne ga rayuwarki.
Zuciyarka tana gaya maka ƙarya, babu wani alkhairi a zamantakewa ta da ni da kai.
Ki daina faɗin haka Ramlat, domin ya riga na hango alkhairin da ke tattare da auren.
Da a ce ido yana ganin baɗini, da a ce ka san sirrin da ya sa na ce ba zan aure ka ba na fasa, da tuni ka rabu da ni.
Rashin sanin dalilin shi ya na kasa haƙura da ke cikin zuciyata.
Idan na faɗa maka dalilin da ya sa na ce na fasa aurenka, za ka rabu da ni?
Idan har dalilin ya gamsar da ni.
Na fasa aurenka ne saboda kai fasiki ne, manemin mata, maƙaryaci mai fuska.
Ramlat, wa ya zo miki ƙarya a kaina kika amince?
Ko kana musu ne kan abin da na faɗa a kanka? To bari ka ji in gaya maka. Waɗannan munanan sirrin naka da ka ɓoye min su ne dalilin da ya sa na ce na fasa auren.
Ramlat, wa ya zo ya shirya miki irin waɗannan maganganun a kaina kika yadda? Safina ce.
Ita kake tunanin za ta iya faɗa min? Babu wani wanda ya san wannan ɓoyayyen sirrin naka a cikin gidanmu sai ni ni kaɗai. Ina so ka janye maganar aurenmu cikin mutunci ko kuma wallahi wallahi faɗa mahaifina ko wane ne.
Haba Ramlat, me yasa za ki yi min haka? Yanzu zai ɗauka kamar ni na faɗa miki komai game da rayuwarsa. Kin san ya daɗe yana. To shi kenan, amma kin san ba gidanku zan zo ba, saboda ina tsoron mahaifinki. Ok, to kar ki damu. Zan faɗa miki inda za mu haɗu. To shi kenan, sai mun yi waya.
Soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari.
A shawarce ka haƙura da ita. Tunda abin ya fara zama rashin mutunci har ma da cin fuska.
Ba zan taɓa yafe wa Safina ba, kuma sai na mata hukunci daidai da zunubin ta aikata.
Ba na so ka je kana na kace na ce da mace.
Ba kace ce da ita ba. Ce maka ne don hukunta ta. Ita kanta Ramlat ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ta kin ji auren kuma kowa ya taɓa.
Kar fa ka je ka yi abin da zai ɗaga maka hankali daga baya.
Bukatar ku ta biya. Abin da kuke so ya faru kuma ya ƙare.
To me muka maka haka mai gida? Wani laifi muka aikata?
Ke baki san abin da kuka yi ba? Ai dama ƙyale ku ne na kuma gaya muku gama kumbiya kumbiyar ku, ku gama duk wata kitimurmura da kulle kullen ku za ku je bango. To an je bangon. Kin tura ta, ta je ta samu Jabir, ta ci zarafinsa. Har sai da yaron nan ya fito ya tabbatar da cewa yanzu ya daina santa. Ba shi ba ita batun magana aure kuma an fasa ko? Bukatar ku ta biya kuke so. Shikenan.
To ba shikenan ba, ai yayi wa kansa. Gari da jama'a, ai ma ba ya ci kansa ba. Dama ita ba son shi take ba, shi yake bibiyar ta yake makale mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gari da yawa. Kuma gaskiya ne maye ba zai ci kansa ba, amma ki sani. Duk mayen da kika ga bai ci kansa ba bai riƙa ba ne.
Kuma kowane irin maye ne akwai mayen da yake tsoron maye. Bari in gaya miki. Eh, Ramlat, ki wa Allah godiya. Domin yanda ne niyyar aure da ke, ba za a fasa aure ba. Tunda dai akwai wanda kike so ko shi ke so wanda yake so ki aura. To yanda ba ke kika haifan ba ni na haife ki, to buƙata ta za a yi. Akwai abokina Malam Sanda, kin san kwanaki matarsa ta mutu. To wannan yarinya Ramla za ta maye gurbin wannan matacciyar matar tashi a matsayin mata.
Ruhi uku.
Wannan Allah, me yasa Abba baya son farin ciki na ne? Ko ya gaji da gani na a cikin gida ne?
Ki yi haƙuri kin ji, ba wani wanda zai aura miki ba tsoho, ki rabu da shi kin ji.
Wa nake gani? Jabir!
Jabir.
Me ya kawo ka gidana?
Zuwa ne na cika alƙawarin da na ɗauka a kanki.
Alƙawari?
Ƙwarai. Alƙawarin da na cewa sai na kashe ki. Shi ne zo in cika yanzu. Ai, sai da wani dalili ake kashe mutum? Ko kin manta cewa ana iya kashe mutum bisa sha'awa kawai da jin daɗi?
Jabir, don Allah kar ka kashe ni. Ina son rayuwata. Don Allah.
Ko kin manta da wa ke magana ne? Da gawa fa kike magana. Lokacin ke ƙoƙarin kashe nawa rayuwar, kin yi tunanin cewa ina so in yi rayuwa a duniya? Kawai kin kashe ni ba tare da tunani ba.
Jabir, don Allah. Don Allah kar ka kashe ni, Jabir.
Zan kashe ki. Kin san me ke faruwa? Ina so ne wata magana da ke mai muhimmanci. Sai na fahimta kamar in za mu yi magana a nan duniya ba ta yi daɗi ba. Dole magana sai dai mu yi ta a lahira da ni da ke.
Inna lillahi.
Lafiya?
Wallahi wani mafarki ne mara daɗi.
Mafarkin ne ya sa kika yi razana haka?
Wallahi bai da daɗi.
Bai da daɗi. To Allah ya kyauta.
Wai ni ya magana auren ku da Ramlat?
Ki bari dai wannan yarinyar ta kunno mun wuta. Wallahi sai dai na tura gidansu. Amma insha Allah gobe za a tura.
To, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Amin amin, ya zan yi? Ta riƙe mun ya zan yi? To, za ki koma baccin ne ko kina tsoron wani mafarkin ne?
A'a.
To, ni bari in koma ciki. Na fi ganewa cikin ne.
To shi kenan.
Ramlat.
Na'am Umma.
Dan Allah dan Annabi idan kin je karki daɗe.
To.
Kin ga mahaifinki bai san za ki fita ba. Ko ba haka ba? Da kin je kin ga abin da kike yi maza maza ki juyo ki tafi gida.
Insha Allah ba zan daɗe ba, muna gama zan dawo.
Kuma kin ga yanzu neman rigima ake da mu. In kin je ki gaida Safna.
To za ta ji, sai na dawo.
Ina gaishe ta.
To sai na dawo.
Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba baiwa Allah, ko ke ba musulma bace ba, ina ta sallama baki amsa ba.
Ba a koya min ba.
Ina dan akuyan gidan nan yake?
Yana ƙauye.
A can kika baro shi kenan.
Ke ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ke? Ni kike kira da ƙaramar karuwa?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi idan baki fita daga idona ba ko zan miki rashin mutunci.
Ke kin isa ki min rashin mutunci? Ni za ki wa rashin mutunci?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu fa.
Ta mutu?
Gashi zahiri.
Ta mutu fa kace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gidana.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Na ganki ne na biyo ki akwai wata. Wallahi ni ba zan je gidan ba. Tun da ke kina da kuɗin kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Duk motsin da nake baki gani ne? Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya ɗare su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa